Ne. Baka taba gani ba? Mutum ya zo kan katanga, sihirin ya sunan su wanzamai, su kafa Ƙaho a katanga su tsotso jini, sihiri ne, amma rufa'ida ne.
ƙaho.
Mutum ya je kan turmi ya masa ƙaho, ya tsaga turmi jini ya zubo, sihiri ne. Mutum yana nan ya wa yaron da ke gida aski na wanzamai, sihiri ne.
Masu gyaran Ko karaya.
Targaɗe. Yana nan kana gida sai ka ji yaro yana wayo kafata ururus, ya maida ya haɗa, sihiri ne.
To shi ya je ko yaya?
A surkulle ne mana. Amma ai abin da ake tambaya, ya aka yi kai bawan Allah ka gyara mai targaɗe daga nesa?
Shi ne tambayar.
Tambayar da zamu yi ma kenan. Hanyar da ka bi ita za mu duba. Shin hanyar nan ta saba wa musulunci ne? In ta saba wa musulunci, to haramun ne abin da za ka yi. Haram. In ku bata saba ba, wani munajati ne, wata addu'a ne, a kai da aljani ne. Ka ce aljani, ka san fa kai aljani.
Wannan yake cewa yana so a bambance masa tsakanin sammu da asiri.
Sammu da asiri?
Eh.
To, sammu da asiri ai kusan abu ɗaya ne.
No.
Shi asiri Hausa ne. Asiri Hausa ne, daga asihru shine Larabcin. Asihru. Shi ma asihir shine kamar ɓadda kama haka. A layin malamai suka ce wato canzawar abu daga hakikaninsa na gaskiya shine sihiri, tsafi ko asiri. Tsafi daban, asiri sihiri kenan. Mata suna sihiri. Ka san da mata suna sihiri? Sihiri?
To ya suke yi?
A tarifin sihiri can an ce saharu a ayunan nasi wastarhabuhum, ko Allah ya ba mu labarin Alqur'ani, an sihirce idanun mutane dan a ba su tsoro. Misali, duk wanda ya zo ya maka abin da ya ma, kai kazaci abin da ya kazaci wani abu daban, alhalin shi abin da ya ma daban, to ya ma sihiri. Ka gane ko in ƙara ma bayani?
Sai ka ƙara bayani.
Yanzu duk misali, masu yin sihirin ba bokayen Annabi Musa da Fir'auna bane ba? Da suka zo, sanda suka jefa, sai ta zama me?
Maciji.
Sai ta zama maciji. Jama'ar wajen me suka kalla? Sai ka ce mun maciji.
Maciji.
Amma a zahiri menene?
Sanda ce.
Sanda ce. Annabi Musa da ya zo, me shi ma me a hannunsa?
Sanda.
Da ya jefa sai ta zama me?
Maciji.
Maciji, macijiya ko maciji. To duk sihiri aka yi a nan. Shine ka sihirce idan mutum ya kalli abu ƙarya kawai a mai da ƙarya gaskiya. Shine sihiri.
To.
Macen da ba ta da gashi sai ta je ta sa gashin doki, sai ka zaci gashin nan din nata ne, ta ma sihiri.
To.
Macen da ta sa rigan mama ƙatuwa sai ta firgita ka kazaci wato wannan rigar duk halittar ta ce, ta ma sihiri ta wannan wajen. Mutumin da ya zo kawai sai ya ɗauko takarda sai ya furza ma ita haka, sai kaga ta koma 1000, ya ma sihiri. Ka gane? Mutumin da ya ɗauko allura ya zira ma ita ta hanci, ƙarya yake, ba hanci ba ya zuba ba, ta nan ya zuba ta. Amma kai sai kaga ta hanci aka zuba, ya ma sihiri, saboda ya rufe ma ido ne. To inda ma musu dan kayi sihiri, ba kai tsaye sihirin da kayi dan kayi wannan ba za a ce kai kafiri ne. A'a, hanyar da ka bi kai shine abin duba. Idan hanyar da kika bi kika sa gashin kanki ya saba da musulunci, ya saba da dokar Allah, to har an yi shirka ma, to wannan kin fitar ga musulunci. Allah ya sa ka fahimta. Wannan magana ce nake faɗa, sai ka mutum ya nutsi zai gane me nake faɗa, kar ya juya maganar. Shi sihiri, in an ce sihiri shine a wajen malamai kenan. Yanzu kuma a wajen matsafa masu yin gargajiya akwai sihirin da ake yi kamar na taro, kamar sihirin fidda zuma. Shi an fi yin irin wannan sihirin saboda ba da tsoro, kamar a bikin sallah kawai zan hakan cire hulata sai zuma ta tashi furr ta cizon jama'a. Sihiri ne, tsafi ne. Baka taba gani ba? Mutum ya zo kan katanga, sihirin ya sunan su wanzamai, su kafa Ƙaho a katanga su tsotso jini, sihiri ne, amma da fa'ida ne.
Ƙaho.
Mutum ya je kan turmi ya masa ƙaho, Ya tsaga turmi jini ya zubo, sihiri ne. Mutum yana nan yayi wa yaron da ke gida aski na wanzamai, sihiri ne.
Masu gyaran ko karaya.
Targaɗe Yana nan kana gida sai ka ji yaro yana wayo kafata ururus, ya maida ya haɗa, sihiri ne.
To shi ya je ko yaya?
A surkulle ne mana. Amma ai abin da ake tambaya, ya aka yi kai bawan Allah ka gyara mai targaɗe daga nesa?
Shi ne tambayar.
Tambayar da zamu yi ma kenan. Hanyar da ka bi ita za mu duba. Shin hanyar nan ta saba wa musulunci ne? In ta saba wa musulunci, to haramun ne abin da za ka yi. Haram. In ku bata saba ba, wani munajati ne, wata addu'a ne, a kai da aljani ne. Ka ce aljani, ka san fa kai aljani musulmi ne, ni ma musulmi ne. Ba inda aka ce kan ɗan adam ya mu'amala da aljani. Waye ya ce to? Waye ya ce ɗan adam ba zai mu'amala da aljani ba? Waye a duniyan nan ya gaya mana waye? Babu. Abokananmu ne, mutanenmu ne, tare za a yi mana hisabi, annabinmu ɗaya, musuluncinmu ɗaya. Saboda haka in ka iya mu'amala da aljani ka yi, amma abin da ake gudu, wace mu'amalar za ku yi? Shine mu'amalar da ta saba wa musulunci ce, to haramun ne. Mu'amala ce proper, mu'amala mai kyau, wannan jaiz, wa wanda ya hana. Kai ma yanzu na san da kana da yadda za ka yi kai mu'amala da aljani, yi za ka yi ko? Amma kai wataƙila cewa za ka yi kawo kuɗi. Babban matsalar ɗan adam a yanzu da ya haɗu da aljani, kuɗi. Wani cewa zai tafi banki, tafi CBN kuɗi. To aljani baya wannan, baya yi. Ina fatan ka fahimta. Wannan magana magana ce wato sai masu zurfin bincike akan fannin aljanu za su fahimci hakikanin abin da nake magana. Amma duk da haka, misali, aljanin nan, kamar yanzu ni yanzu misali, ba wanda ya hana ni mu'amala da aljani. Bayan annabi ma yana musu wa'azi. Shine kawai ta ya na samu aljani shine abin dubawa. Shirka ne na samu ko kawai Allah ne ya haɗa ni da shi? Ya ce kai ni ne aljani. Na ga mutum ya ce ni ne aljani, saboda haka kuma zan taimake ka. Yayi haka ya ce bari ka gani ungwana, ya ban wani abu. To kaga anan ba inda na zama shirka ko mushriki, ya ce zan riƙa taimaka ma abubuwa. Misali nake bayarwa. To anan kaga duk abin da kuka yi ba saban Allah bane. To idan a wannan kai aljanin ya ce bari ya je ya gyara targaɗe can, kai kana nan gida, sai ya je ya gyara targaɗen. To za a ce ka yi shirka? Ina shirka take? Ina shirka dan ka gyara targaɗe daga gida kai kana nan? Ina shirkas? Babu. Ba kai ba, aljani ne ya je, kuma aljanin nan musulmi. Saboda Allah ya haɗa ka da shi. Inda zai zama shirka, aljanin ya ce zan gyara maka targaɗe amma ka daina sallah, ko ka kashe mutum, ko ka sha jini kaza, ko kai kaza, nan ya zama haramun, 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 haramun. Allah ya sa kana fahimta. To saboda haka akwai masu tsafi ta fannin gyara mara lafiya daga nesa. Akwai kuma wallahi ba tsafi bane, wani addu'a kawai zai, wani yaƙini zai ce Allah ka gyara shi, sai dai a ga ya miƙe wallahi. Addu'a kawai.
To shi kuma sammu fa?
Sammu